بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah tabaraka wa ta'ala da ya dawo da mu wannan karo na 11 kenan. Wannan yau za a shiga wato sauka ta 11 aka za a shiga yanzu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala bisa wannan dama da ya bamu zuwa lokacin da ya so cikin gudanar da wannan karatu mai albarka. Muna gode wa Allah, muna gode wa Allah bisa karamcinsa a cikin kowane hali. Sannan muna godiya ga Maulanmu Shehu Ali Harazimi, Allah ya saka masa da alkhairi bisa wannan himma da wannan jajircewa da wannan kafa wannan karatu da yi a cikin lamari na Ubangiji cikin soyayya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan muna yi wa 'yan uwa, ɗaukacin 'yan uwa baki ɗaya, bisa niyaba ga khalifa, cewa muna godiya ga dukkanin 'yan uwanmu waɗanda muka yi musharaka da su cikin gudanar da wannan sauka da aka yi. Muna godiya, godiya ba za ta ƙare ba. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. ‘Yan uwa sun yi hidima tafi ƙarfin lissafi, kuma duka an yi ne saboda shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya datar da mu da ganin girman shugaba da hidima a gare shi. ‘Yan uwa da yawa sun zo daga sassa masu nisan gaske, kamar yadda su kuma ‘yan uwanmu waɗanda muke tare da su a nan muke musu godiya, musamman 'yan makaranta a Shafa wanda suka ba mu kyakkyawan haɗin kai mai ƙarfi, yadda a ran nan kowa ya zama shi ma mai saukar baƙo ne. To wannan an yi aiki da shari'a ta shugaba sallallahu alaihi wasallam. Sannan muna miƙa godiyarmu ga dukkan 'yan uwa da suka zo daga nisan duniya kuma suka koma gida lafiya. To yadda suka koma lafiya, Allah ya ci gaba da azurta su da yi musu alkhairi a zahiri da baɗini. Haka 'yan uwanmu waɗanda muke tare da'iman, faɗi tare mu tashi tare, to muna godiya a gare su baki ɗaya. Dama dai duk wanda iya manzon Allah hidima, to wannan kai tsaye ba wanda zai iya masa sakamako sai Allah. In dai kai wa shugaba, to yanzu ba wani ne zai maka sakamako ba. Ai ba ma aikin kirki ba, mutum yana saba wa shugaba, to ba wani ne zai ɗau mataki a kansa ba, Allah ne. To saboda haka muna godiyar Allah, muna gode masa. Da kuma abin da zan maimaita shine manufar mu guda ɗaya ta wannan karatu ƙwaya ɗaya ce, shine zaman mu a nan gurin magana ce a dausayi ne na ambatan annabi. Duk wani abu da ake sa ran za a faɗe shi ko za a yi wata magana ko wani sha'anin siyasar duniya ko to mu duk ba mu san wannan ba. Mu abin da ya zaunar da mu a nan mu ambaci shugabanmu, domin guzurinmu ya dinga taruwa a zuciyarmu, guzuri ya dinga taruwa a zuciyarmu har ranar da za mu sadu da Allah. Soyayyarsa ta kafu a cikin zuciya, domin kamar yadda Shehu radiyallahu anhu yake faɗa, ina cewa Muhammadu fi'ilul hamdi, shi shugaba aikin Allah ne, aikin Allah ne. Ba mai iyawa da wannan guri, ba mai iyawa da wannan halara, ta Allah ce. Kai dai iyakacinka ka je kai ladabi a gurin, ka rankwafa, kai hidima. To in kai sa'a aka yi ma nazara ko ta sakan ɗaya ce ka azurta. To mun gode wa Allah, mun gode wa Allah. To yanzu Littafin da ake wasu yan uwa sukan ta tambaya ta, to yanzu wani littafi za a sa? Wannan shi za a yi ta sawa har mu mutu. Ba wani littafi da za a kuma ɗaukowa. Haka shehi ya gaya min, ya ce shi za an ka juya in an gama a kuma dawowa, domin shi ambatansa jadidun ala karril jadidaini zikiruhu. Shi ambatan shugaba wato wai zauna akan shimfiɗa.
Zai dawo.
Ya zauna akan shimfiɗa. Zauna akai.
Ajiye da fula.
Dawo masa da matashin.
Ni na ce ka dawo da shi. Ajiye shi a gefe.
To saboda haka abinda za a yi, abinda za mu ta yi shine wato wannan littafi za mu ta yi, wannan littafi za mu ta yi, domin ambatan shugaba kamar yadda mai shiri ne yake faɗa, jadidun ala karril jadidaini zikiruhu. Shi shugaba dama ba Allah ya ce walal akhiratu khairul laka min al-ula ba. Yanzu ka faɗi sunansa yanzu ƙarfe 10, to in 11 te ka ambaci sunansa, to wancan da wannan ɗin da bambanci. Domin sanda ka ambaci sunansa a farko ina kan wata manzila ne, kana rufe bakinka ya tashi daga wannan manzila ya matsa gaba. Saboda haka ambatansa ba zai kare ba. Da a ce a shafa shafi biyu ce, to kullum in aka yi ta, in aka gama shafi biyun nan aka dawo, to wani sabon abin za ka ji. Alhamdulillah, to Dr. Umara ya zo a buɗe a yi masa, ɗauki wannan shimfiɗa a shimfiɗa masa. Yawwa, ɗauki wannan ka ƙara shimfiɗawa a gurin. Yawwa, yawwa, kewayo, kewayo tana. Sharif, yawwa. Ayyuwa, Sharif. Bismillah, Sharif. Yawwa, kewayo a zo. Yawa, kamar yadda Ubangiji ya karrama mu a lokacin sauka da manya-manyan bayin Allah, to haka ma yau ɗin nan gashi a safiyan nan ga wato wakilci babba daga gidan Maulanmu Shehu Gibrima. Domin jikansa ya taso da tawagarsu sun taho da su muke wannan karatu yanzu. Ga kuma ɗan sarkin Sharifan Bauchi, su ma gashi yanzu muna tare. Sannan kuma ga Maulana Sharif Ibrahim Saleh. Yanzu wanda ya shigo shine Dr. Umara, wanda da ka gan shi kaga Sharif dama. Kaga wannan karamci ne na Allah. Haka halaran manzon Allah take. Haka halarar shugaba take. Gashi ya halarto tun da muka haɗu a tafiya maulidin na Lagos, na shaida masa har ma Allah ya sa kuma kotuni ma ban kare ma ba. Amma gashi Allah ya kawo mana shi. To muna godiya ga Allah. Muna godiya ga Allah. Shi wannan littafi Alƙali Iyal mai ashafa da i wannan littafin ya yi shi ne don ainihin manufar da ta samu ma muka zauna muke karatun nan. Alƙali Iyal yana da manya-manyan littattafai, kuma Alƙali Iyal wato wata shaksiya ce wato ta ban mamaki. Mutum ne wanda Ubangiji ya tara masa abubuwa masu yawa. Duk wata ala da za a ce wannan mutum malami ne, wannan mutum malami ne, Alƙali Iyal yana cikin waɗanda suke kan kujerar saman sama a cikin wannan manzilar. A zamaninsa idan aka ce Alƙali Iyal a ilimin hadisi to sai dai a ja baki a shiru. Idan aka zo ilimin tafsirin Ƙur'ani, Alƙali Iyal in yana guri to kowa ɗalibinsa ne a cikin tafsirin Ƙur'ani. Alƙali Iyal ilimin usulul fiqhi gurinsa ake komawa. Wani daga cikin rijaluma yake cewa da ba dan Alƙali Iyal ba, yammacin duniya ma san ba za a santa a duniya ba. Saboda Saboda wato baiwa, ya yi manya-manyan littattafai Alƙali Iyad, wanda littattafansa ba fa wai na ɗaliban ilimi ba ne, manya-manyan shehunan malamai ne suke kara kaina da littattafan Alƙali Iyad. Saboda haka, amma ka duba wata baiwa, sai a ce da kai zo ka rubuta littattafan Alƙali Iyad guda 10 wanda ka sani, to in ba a shafa ba da ƙyar ka ƙara guda 3. Me yasa? Saboda ita a shafa Alƙali Iyad sai Allah yi masa wata baiwa. Ka san su kansu malamai a duniya, kowa Allah yana zaɓar wani abu sai isaka masa ya ce shi ibawa wannan fannin. A ilimin hadisi, in dai karatun hadisi kake yi, to akwai malaman da ba zai yiwu ka yi taku kafa biyu uku ba a faɗa ma sunansu ba. Saboda me? Saboda su Allah ya sa taurari ne su a cikin ilimin hadisi. Da ka zama ɗalibin ilimin hadisi, an ce ka san Ibn Salahi, ka ce ban san shi ba, ya ce to ba hadisi kake karantawa. Saboda me? Saboda su ne taurarin cikin wannan gurin. Ga misali, ka san ilimin tarihi? Eh, karatun tarihi nake yi. To ka san Albidaya wan Nihaya ta Ibn Kasir? A ban san ta ba. To ba ka san komai ba a tarihi. To kowa da nasa, kowa da nasa ɓangaren sa. To shikenan, shi ku Alƙali Iyad sai Allah ya ce a cikin bayanin yadda za a yi mu'amala da manzon Allah, to na baka dama rubuta a shafa. Shikenan, tun da in rubuta a shafa, wani ɗan adam bai ƙara biyo bayan Alƙali Iyad ya kutance shi a cikin wannan layi ba. Wannan baiwa ce ta Allah. Allah ne yi masa wannan baiwa, ya ba shi wannan dama, ya yi masa karamci da ita. Duk wanda za ka ga yaji, in ka je raudarsa za ka ga ana ta zuwa ana ziyara, ana ta zuwa ana ziyara. Amma menene a ciki a makwancin nasa ma sahibu shifa a karo. Alƙali Iyad mai ashafa, a cikin littattafansa ko akwai littafin da ya ninka ashafa sau 10 ko sau 20. Amma ba mai wannan ake faɗa ma ba, mai dai ashafan nan dai. Allah yi masa wani karamci, gashi ga alƙali suka yi raju, Shehu Ahmad suka yi raju, makwancinsu ɗaya. Ga kan Alƙali Iyad ga jikin alƙali suka yi raju. Saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ya karrama su. Shi alƙali suka yi raju shine ya waƙe a shafan ma gaba ɗayanta, yadda Alƙali Iyad ya rubuta ta nan a rubuce hakan nan, rubutan zube. To sai shi kuma Shehu Ahmadu suka yi raju sai ya ɗauke ta imai da ita waƙe a cikin baiti 7,000 da wani abu. Sai Allah ya ce tun da kuka yi wa shugaba wannan hidima, kai rubutun zube, kai ka waƙe ta, to ko a makwanci ma a guɗe zan haɗa ku. Saboda karamcin Allah ma. Allah ba mu albarkacinsu, saka musu da alkhairi. Saboda haka wannan ita ce ashafa. Ashifa sunanta kenan, bi ta'arifi huquqil Mustafa. Ashifa bi ta'arifi huquqil Mustafa. Waraka ta hanyar bayani akan sanar da al'ummar duniya yaya haƙoƙin zababben bawa suke. Mu'amala da shi sai an gaya ma malam, tunda ka ji Ubangiji yana faɗarsa, malam mu'amala da shi ba sai ka shirya ba. Shugaba mamlaka ce wacce Allah kaɗai ne san me ke nufi da shi. Wallahi isa mutane ya kamata wallahi su mai da hankalinsu ƙwarai. Mujarradin ka san karatu, to kuma sai zai faɗa ma nan gaba. Yace ko ka karance fasalai, to in ka taho halar shugaba, to kana buƙatar da'am da taufiki daga Allah, da kuma Allah ya kama hannunka ya tafiyar da kai akan manhaji kyakkyawa yadda zaka iya mu'amala da shi. Yake in ba haka ba, sha'anin shugaba duk wani abu da ka sani mai santsi, sha'anin shugaba ya fi shi santsi.
Zamowa ake yi a faɗo, saboda halara tana kishinsa. Allah yana kishin shugaba. Wallahi mutane yasa akan ce kai ka yawaita nawafilul khairi, ka yawaita salati, ka yawaita la ilaha illallah, ka yawaita istighfari. Me yasa? Za su baka wani dama a zuciyarka ka kai ga wani idrakin wani abin da ko mutum ya karanta littattafan duniya ba zai gano wannan abun ba, zai gano su ba. Saboda haka lamarin shugaba bayan ka karanta shi a haka, to kuma zauki ne. Akwai abin da kaga dai alƙali Iyal mai Ashafa, littattafan hadisi dai in ka karanta motsinsa a cikin hadisi ka san ba abin wasa ba ne. To amma yanzu ka ji a cikin malamai waɗanda suka kawo tarjama alƙali Iyal, ya suke duk da cewa a cikin Ashafa ya cika ta da raunanan zantuka, ya cika ta da abubuwa, to iya ku faɗi dai iya abin da kuka sani a kansa. Amma abin da ya sa yi wannan littafin da duk inda ka ji ya faɗi wata magana, to in ba ku gano mariƙarsa ba ku ƙyale shi.
Na'am.
Ku ƙyale shi. Suna da wani abu don da duk zai faɗa a cikin shimfiɗan nan, ai ya gama warkar da duniya gaba ɗaya. Ya gama nuna maka in malanta ce da kai, ya nuna maka matafiyarsa akwai inda dole haƙuri za ka yi ka ƙyale shi. Don da yanzu ga misali ai an faɗa. Yanzu in karatun mujarradin karatun hadisi kake yi, ai yanzu idan ka zo kan maganar abin da igaya wa Sayyida Khadijatul Kubra, ya ce da ita inni akhafu ala nafsi, ai iyakacin karatun tarihi kawai gaya maka zai manzo Allah ya ce da ita ina fa jin tsoron wannan al'amarin da yake tare da ni. To kai ina ka gane wani abu ma kawai zai zaka karanta wannan a tarihi ka wucewarka, kaga baka sanya mu'amalar da shugaba take ba. To kira jira alƙali ya zo kan wannan gurin shi kuma wanda yake magana akan huququl Mustafa, sai i gaya maka akadin zuciyar manzon Allah ya yake dangane da al'amuran da suke tahowa zuwa gurinsa daga Allah. To da ice inni akhafu ala nafsi, yanzu nan gurin idan ka san shugaba sai ba za ka iya fassara nan gurin ba, sai dai ka tsaya su yi ma bayani tukunna.
الله أكبر.
Amma in can karatun tarihin ka kake yi sai kai ta karantawa kama kana wucewa ba ruwanka, baka san ma me ake yi ba. To haka ne. To irin waɗannan suna nan iri-iri da yawa da yawa a ciki. To irin su alƙali Iyal sai Allah ya buɗe musu ƙofa, ya ce ku taimaka wa bayi, ku yi musu bayani. Ku yi musu bayani cewa shugaba ba abun wasa ba, shugaba ba abun wasa ba. Akwai abubuwa miliyoyi da ake yin su a yau, billahi allazi, da da'awar kuma karatu, wanda wannan sam sam ba a kai su ga janibin shugaba. Ba a kai su, ba a faɗa masa. Almajiran sama da suka zauna da shi ba za a gaya musu haka ba. Ƙwarai. Shugaba sai Allah. To shi sa yanzu wannan littafi babban manufarsa shine kai a matsayinka na musulmi a karanta ma shi ka ji me za ka kama a zuciyarka ka riƙe dangane da shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. To yau wace rana kenan? Yau Alhamis, nawa ga wata? Yau 20 ga watan Nuwamba ko? Yawwa, to kuma watan musulunci fa 29. To yau shine ranar da aka dasa ɗan ba. Aka dasa ɗan ba akan wannan karatu mai albarka. Yawwa, yau 20 ga watan Nuwamba shekara ta 2025. Sannan 29 ga watan Jumada Awwal, Jumadal Ula. Shi kuma hijiran manzan Allah tana 1447. Yanzu banda shugaba waye isa yi masa haka? Malam, wannan 1,400, to 400 ma sun shafe ambatan mazajen da ba za su irgu ba a duniya. Amma shi yau shekara 1447 yau an buɗe sabon shafi, zukatan bayi sun buɗe, suna jira a dinga gaya musu yaya lamarinsa yake.
Wannan mu'jizarsa ce wannan. Ƙwarai. To muna godiya ga Allah cikin wannan baiwa da Allah ya taimake mu da ita, muna gode masa. To yau shine za a dasa ɗan ba na wannan karatu. Muna godiya ga Allah yadda Allah ya nuna mana farkonsa, Allah ya nuna mana tsakiyarsa da ƙarshensa, kuma natijar da Allah yake so a samu ta samun kusanci da shugaba, Allah kada Allah ya haramta mana ita, albarka shugaba sallallahu alaihi wasallama. To a bisa wato a yadda muka haɗu yanzu, a bara Sharif Abba, ko kwance farkon ran da za mu buɗe, Sharif Abba na Sharif Ɗan Wali shine ya buɗe mana wannan karatu da addu'a. To yanzu Dr. Umara na Sharif Ibrahim Salih shine zai mana addu'a yanzu, sai mu ɗora wannan karatu zuwa kuma inda Allah ya so. Sharif, bismillah, ya addu'a. Fatiha da salatul Fati. Amin. Alhamdulillah rabbil alamin. Ya Allah. Alhamdulillah. To bismillah, ja karatun.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Muna fara karatu da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai.
اللهم صل على سيدنا محمد وآله وسلم.
Ya Ubangiji, kayi salati a bisa shugabanmu Annabi Muhammadu da alayensa, kuma kai gaisuwa ga shugaba. Bayan kai masa salati kuma kai masa salami, kai masa sallama kuma.
قال الفقيه القاضي الإمام الحافظ.
Alfaqihu babban masani, alƙazi wanda yake mai aikin alƙalanci, al'imamu shugaba, alhafizu wanda ya haddace dubban hadisan annabi, shine alhafiz. Wasu sun ce abin da ake kira da alhafiz shine wanda idan ka tambaye shi hadisin annabi ya ce bai san wannan hadisi ba, to gaskiya ka tsaya ka sake bincikawa, zai wahala ka samu wannan. A cewa abin da ya sani a sunnar annabi ya fi abin da bai sani ba. To alhafiz kenan. To Alƙali Iyad fa hafiz ne fa. To yanzu wane ne ya ce ƙala ɗin nan? Kaga dai ai shi Alƙali Iyad ɗin ba shine zai ce ƙalal faqihu alqadi al-imam al-hafizu, ai ba shi zai faɗi haka ba. Akwai wanda zai rubuta wannan abu. To wanda in rubuta ɗin aka ce shine almajirinsa a Sheikh Ahmad Al-Garnabi, babban almajirin shi Alƙali Iyad ɗin ne, wanda ya karanci ita a shafar a gurin Alƙali Iyad ɗin. To shine sanda ake buƙatar a fito da mutane ita, sai ya rubuta cewa qalal imam qalal faqihu alqazi al-imam al-hafizu, duk martabobinsa ne.
أبو الفضل إياد بن موسى بن إياد اليحصبي رحمة الله عليه.
Shine Abul Falali Iyal ɗan Musa ɗan Iyad al-Yahsubi, rahama Allah ta tabbata a gare shi. To shine wannan abin da shi Ahmad al-Garnadi ya faɗa. To me Alƙali Iyad ɗin ya faɗa?
الحمد لله المنفرد باسمه الأسماء.
Dukkan godiya ta tabbata ga Ubangiji wanda yake ya kaɗaita da sunan nan nasa al'asma mafi ɗaukaka.
المختص بالعز الأحمى.
Wannan in ji Alƙali Iyad kenan. Da ya tashi zai rubuta a shafa, sai ya rubuta alhamdulillahi, alhamdulillahi, dukkan godiya ta tabbata ga Allah almunfaridi wanda ya kaɗaita bi ismihil asma, da sunan nan nasa wanda yake maɗaukaki. Ba shine Allahu ba? Ai shine al-ismul asma. Duk wani sunan Ubangiji da ka sani to yana bayan Allahu. Allahu shine sunan Allah. Duk wani wanda zaka ji an ce kuma Ar-Rahmanu, to wani Wani aiki yake bayani akan wannan Allahu din. Arrahim, Arrahimu haka ne, haka duk sauran sunayen. To al-ismul asma shine Allah. Shi kadai ne ya keɓanta da wannan suna da zaka ji Qur'ani ma yana cewa hal ta'lamu lahu samiyya. Ko ka taba jin mai suna irin wannan? Babu. Ba wanda za a ce Allah ne sai Allah. Allah. Allah ya ce ka ce Allah kawai. Sa babu sirri irin kalmar la ilaha illallah. Kalmar la ilaha illallah ita ce kan gaba domin tabbatar da wahadaniyar Allah. To shine Ubangiji wanda yake godiya ta tabbata ga Allah wanda yake ya kaɗaita da sunan nan nasa mafi girma.
المختص بالعز الأحمى.
Sarki wanda yake ɓanta da buwaya wacce take mafi tsaruwa, ba wani makhluki da ya tasamma wannan. Ai kware kuwa, ka kalli duniya mana ka gani, kalli sama, kalli ƙasa, kalli kogi. Ka san irin wannan ƙarfin? Ka duba tasarrufin dare da rana, ka duba yadda rayuwar ɗan adam, kowa idan ya yi motsi da izinin Allah, in ya yi kawaici da izinin Allah. Ganyen bishiya ba zai sauko ba sai yana nufin zai zartar da wani kadari a cikin samuwarsa. Numfashi ɗaya in kaga ya fito, ma min nafsin tubdihi illa wala hu qadarun fi kayumdihi. In dai kaga ka feso numfashi ka yaƙa, to zai zartar da wata kaddara ne a kanka. Duk motsi da ba wani abu da ya fita daga wannan. To yanzu waye tarki wannan? Aka ji Ubangiji yana faɗa, a ilahun ma'allah, akwai wani mai iyawa in ba ni ba? In ji Allah. Saboda gwaninta da iko mala. To shine al-muqtasibil izzil ahma. To kaga kirari ike taiwa Ubangiji mala.
الذي ليس دونه منتهى ولا وراءه مرمى.
Wanda koma bayansa babu wata matuƙa. Duk inda zaka je ka tike ba matuƙa bace nan gurin. In kaga ka je inda za a ce ka tike, to ka je ga Allah. Wa anna ila rabbikal muntaha. Matuƙa tana gun Allah. Yasa sur jalu sai zama ashe ya zamanto duk wani abu a duniya sai Allah ya nuna musu haƙiƙan lamarinsa, sai ya ga ba ruwansu da komai. Shugabansu shine shugaba Muhammadu. Ka kalli rayuwarsa ka gani mala, za ta kora ka zuwa ga Allah, za ta nuna maka cewa ashe banda Allah ba abin da ake nufi. Rayuwar manzon Allah haka za ta nuna maka sallallahu alaihi wasallam. Wala wara'ahu marma, kuma bayan Allah ba abin nema. In ka samu Allah ka samu komai. Yasa kaga shugaba sallallahu alaihi wasallama komai komai, saboda yafi kowa samun Allah. Shine ya samu lamarin Ubangiji. Shi Allah ya bawa komai. Shi Allah ya ce shine limamin da'ira annabta gaba ɗaya. Shi Allah ya ce da shi za a rufe kyauran annabta gaba ɗaya. Malam, baka ga yadda shugaba ya zama ba? Baka ga yadda halayensa suke ba? Baka ji yadda in ana gaya ma shi sai ka ji zuciyarka tana kyarma ba? Baka ga yadda idan yanzu rijalu suka aka tafi Madina aka je ana shiga sai ka ga hawaye yana zuba ta idan mutum. Yau shekara 1000 da wani abu. Sai ka ji kaman ma gashi kamar yadda shi yake cewa ka annar rasulullahi fil baiti hadir. Kai ka ce ga shugaban ma ina ganin sa. To ba dan komai ba ne saboda shi Allah ta'ala ya ba shi komai. Ya ba shi ya kuma ninka masa. Ya kuma bahu wa ajdahu wa qarraba zatuhu li hadratihi al-aliya. Ke ɗauki zatan sama ke a tafi sammai. Aka wuce sammai duka. Aka je inda kwanya da tunanin wani makhluki ba zai iya tuno wannan gurin ba har yanzu. Saboda lamarin sama. To gwargwadon kuma yadda ka kusance shi, gwargwadon yadda za ka samu lamarin Allah kai ma.
To saboda haka Ubangiji shine bayan shi babu wani, in an same shi shikenan komai ya samu. Wala wara ahumar ma, bayan Ubangiji babu wani abin nema kuma.
الظاهر لا تخيلا ولا وهما.
Shine sarki az-zahiru, tunda shi ya faɗa Qur'ani, huwal awwalu wal akhiru waz zahiru wal batinu. Kaji fa, to yanzu dan Allah malam, dan kawai kai ka san karatu nan gurin ba sai ka ji an gaya ma ba. Huwal awwalu, ka san awwalu dai na farko kenan ko? To in dai a lissafin naka ne, in dai ka zama awwalu to dai ka haƙura kuma baka san me akiru ba kuma. Allah ya ce a ni ne farko ni ne ƙarshen. To in ka san zahiru, to a lokacin dai kai zahiru ne, a lokacin ka nisanta da da'irar buɗu ne kuma. To shi kuma ya ce huwa zahiru wal baɗin. To shikenan Allah shine az-zahiru na fili tas. Amma sai aka ce da kai la takhayyulan wala wahman. Amma fa dan kaji na ce na zahiri ne, to kar maganar takhayyuli da wahamu ya zo kwakwalwarka. Yanzu alal misali ga wani gari can a cikin ƙasar Saudiya ga misali, kuma kai baka taɓa zuwa ba, ake siffanta maka wannan gari ko yanzu misali Sayyidina Abubakar ga misali, ba sahabin manzo Allah ba ne, kuma ba ya rayu a nan duniya ba, to sai ya rayu a nan duniyar. To saboda haka kaga ai ya fito an gan shi, an ga yadda yake ko? To yanzu aka zo ana siffanta maka Sayyidina Abubakar ga yadda yake, Sayyidina Abubakar ga yadda yake. To yanzu nan tunda an faɗi labarin Sayyidina Abubakar, ga a ɗauko misali Siyaru min A'lamin Nubala, Siyar min A'lamin Nubala na Zahabi, kaga ai ya faɗi siffofin waɗannan bayan Allah, mai kaza ne Sayyidina Abubakar dogon mutum ne kuma ba shi da kauri, yana da tarin gashi a kansa ga misali, kuma ga'irul ainaini, idansa yana da kwarmin ido haka, kuma yana saboda tsayinsa ma ya ɗan rankwafa haka. To yanzu nan kowa a zuciyarsa da tahayyuli da wahamu suna nan suna kewaya zuciyarka. Ga sa yadda ni a hoton zuciyata ga yadda Abubakar yake. To wane ne zai ci ƙwallo a ce a ɗauko Sayyidina Abubakar ɗin a fito da shi nan kuma idace da tahayyulin zuciyarka? Wallahi ba zai yiwu ba, wanda zai kama wannan ba zai yiwu ba. Ana fito da shi sai ka ga ashe kai wani mutum kake kaje can kake surantawa, ba wannan Abubakar ɗin da ya rayu da manzo Allah ba. To wanda aka yi shan ma a duniya ya tafi, kai baka taba ganin sa ba, amma bayanin sa kayi tahayyuli da wahamu ka kasa kama shi, ya kuma az-zahiru wanda shine Ubangiji. Kaga ba zai fasaru ba wannan. Yasa alƙali ya ce na fili ne, amma fa kar tahayyuli tunani ya fara zuwan maka, to tunda a fili yake yaya ike kenan ubangijin? Ina ci gaba da yin la ilaha illallah, ci gaba da yinta, ci gaba da salatin annabi, zaka ji ana cewa matso gaba, almuradu amamaka, abu fa yana gaba fa, wannan abun da kake riyawa ba shine Allah ba. Shine kalmar da nake yawan maimaitawa ƴan uwa da cewa Allah Harazimi yake gaya mana, duk abin da zuciya ko kai hailala miliyan 1000 zuciyarka ta samu safa'i, kana tunanin ya Allah yake, kana kama wani abu to bawa ka kama, Allah yana gaba. Allah yana gaba. Wane kai malam? To shine az-zahiri la takhayyulan wala wahman.
الباطن تقدسا لا عجما.
Kuma a take ba a matsa ko ina ba, shine albadinu. An ce ma az-zahiru ne, kar ka tafi ka miƙe kafa, a kuma yanzu ma baɗinu ne kuma. Kuma wannan ba wani ɗan adam da ya isa ya gan shi, kuma baɗini ne, a ɓoye yake. To ya ce amma nan ma kuma bari a gaya ma taƙaddusan dan tsarki ne i zama baɗinin, la'uduman ba dan baya nan ba.
Taqaddusan. Kaga a nan yana kokawa da yan zamani kuma. Mutum ya ce da kai to yanzu kun ce akwai Allah ko? Eh akwai. To ya ɗauko ma kujera ya ajiye maka, da Allah ina kujeran nan take? Ya ga ta nan. Eh kware ko eh ga ta nan, eh kware kujera ce. Sai ya ɗauko ma littafi, da Allah littafi nake nema. To sai ya ce ka ce gashi nan ai. Sai mota nake nema, eh ga ta nan ka gan. To da Allah ubangiji nake nema, Allah nake nema. Ina ina. Da ka shiga wani abu ya ce a to magana ta kare, da Allah ta shi ka bani guri. Ai yadda ka nuna littafin nan da motan nan da kujeran nan, wato shikenan magana ta kare kawai, in babu shi babu shi kawai malam. Masu ilhadi kenan. To shine alƙali iri ke ce a taqaddusan, ai dan tsarki ne la'uduman, ba dan babu shi ba ne. Ba inda zaka iya kama wani abu. Isa da suka zo suka ce kai mana shaida mu na Allah ne kawai. Allah ya aiko malaika Jibril ya ce ka gaya musu ya Rasulullah, qul in kuntum tuhibbuna Allah tabi'u. Ni din ne za ku ce wai ni kuke so, kuma ku zo gaban kudubu da'iratin nubuwati ku gaya masa wai ku Allah ku, ina ruwana da ku? Kun san ina makamata take? To abin da za a yi in ana son a same ni, to a zo gurinka ya Rasulullah. Haka ya faɗa. Wala wannahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasulu, to me za a yi? Lawajadullah. Kaji inda za a samu Allah malam. Allahu akbar. Kara masa tsira da aminci. Yasa lamarin ubangiji yake da ban tsoro. Ina yawan maimaita wa mutane maganar Shehu Yusuf Nabahani. Yace yanzu dan ya nuna maka cewa shi dai ubangiji zatin Allah dai ka haƙura. Halittun nan da sun ishe ka. Halittu da yayi sun ishe ka ban tsoro. Yaushe ka gama idrakin su balle ka gane wanda yayi su. Su kansu sun fi ƙarfinka. Yace yi gabas ka gani. Yaushe za ka dawo? Ka ce ka je ƙarshen gabas. To ba za ka dawo, to nan ma yamma tana nan tana jiranka. To a ban gama da yamman ba, to kudu ma na nan tana jiranka.
الله.
Baka kare kudu ba, to arewa ma tana nan. To duk baka kare su ba, to yi sama ka gani. Kaga za ka dawo? Ka ce ka je ƙarshen sama? Ba za ka je ba. Ya to su kansu waɗannan ma kama kan halittu da yayi sun ishe ka tashin hankali. Sun isa kawai ka kalle su ma ka sallama musu. To saboda haka ubangiji shine albadin taqaddusan lauduman.
وسع كل شيء رحمة وعلما.
Shine wanda ya yalwaci kowane abu dan rahamarsa da iliminsa. Wa rahamati wasi'at kulli shay'in.
وأسبغ على أوليائه نعما عما.
Kuma shine wanda ya cika ni'imomi ga mummu ga masoyansa. To yake nan daga nan alƙali ya shiga maganar shugaba. Tun daga nan ya fara ma bayani a shafa zancen auliya'ullahi ra'ayi. Zancen masoyan Allah za a yi. Su waye masoyan Allah? Tauraron cikinsu shine shugabanmu. Duk wanda ya sa da kaga Allah ya so shi, annabi yake ya samu. Ba kuma wai daga sanda ya zo duniya ba, tun daga zamanin annabi Adamu ilan nafki fi suri, duk wanda Allah ya ce na yadda da kai, to da annabi ya jingina. Da annabi ya jingina.
وبعث فيهم رسولا من أنفسهم أنفسهم عربا وعجما.
To kaji ba? Daga nan sai ya fara wannan magana. Wa ba'asa fihim rasulan, ya aiko wani kasaitaccen manzo a cikin su. Kullum haka zaka ji Allah yana faɗa. Ka je ka ɗau Qur'ani ka sa shi a gaba. Ka ce yanzu abin da nake nema, ina neman madda da Allah yi bayanin zuwan shugaba duniya. Kai ta nema duk inda Allah ya magana shugaba ya zo duniya, ko mun aiko shi, ko mun kalma arsala da yake cewa arsalnaka lin-nasi rasula. Ka ɗauki kalmar wato wannan ba'asa ɗin nan, huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasula. To duk ka dinga bin wannan abun, zaka ga abin da sai hankalinka ya tarwatse in baka yi wasa ba. Akan abin da kimiyyar da Allah ya zuba A cikin bayyana shugaba kurum a duniya ya isa abin da Allah yake azzama shi, wanda in ka kalli waɗannan abubuwan inda ya ce ba zai fito da shi duniya ba sai ka ce eh ya cancanta haka. Da ya ce ba zai bayyana shugaba a duniya ɗan adam ma ya gan shi ba, za dai a ci gaba da bamu labarinsa, yana shi yana can hadaratu zati. To ya cancanta a haka in dai zancen Allah ɗin ne malam. Ce laqad manna Allahu alal mu'minina. Malam ka kalli wannan aya. Allah ya ce wallahi mu'minai ba ɗan ƙaramar baiwa ne muku ba. To dama shi shugaba ai dama ruwa sai yake yi ai. Laqad manna Allahu alal mu'minina. Kaga fa cewa iwa ma arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nazira. Sannan ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. To amma nan gurin sai kuma ya ce laqad manna Allahu alal mu'minina iz ba'asa fihim rasula. Iz ba'asa fihim rasula. Wa alamu anna fikum rasulallah. Wannan abubuwa da Ubangiji yake faɗa, wato shi yasa zaka ga su rijalu irin na dacan bayin Allah, wallahi irin waɗannan, hatta irin waɗannan nasoshin, akwai sanda idan sun zo suna buƙatar wani karatu ko irin laqad manna Allahu alal mu'minina, sai su shiga halwa su kwan 40 suna kiran Ubangiji, buƙatar su ya ɗan buɗa musu wata ƙofa. Bayan duk an karance ruwayoyi da zantukan malamai, to kuma sai a faɗa kuma a yi ta hidima, a yi ta yi, a yi ta yi, a yi ta hailala, a yi ta salati, don zuciyar ta ƙara samun wani haske, don a samu mai Allah yake nufi da wannan. In sun yi sa'a Allah ya ba su dama su iya rubutawa, in kuma hakan ya nufi kawai iya abin da zai kimsa musu kenan, sai ya kimsa musu wannan. To shugaba shine wanda Ubangiji ya aiko shi, shine wa ba'asa fihim rasula min anfusihim, kuma ya ce daga jiha kansu, daga jiha kanmu mutum ne kuma mutane ne, na yake dai basharun walaysa kal bashar. Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahin bihi bashar, mutum ne amma kai ka san ba mutum ba ne. Ƙwarai kuwa malam, ka duba irin lamarin sa ka gani. Ayoyi ajaibu wanda gashi nan wataran an gama karatun a gefen nan sai ka ji malam kaman ma ba zuciya kirjinka, saboda abubuwa da za a dinga faɗa na sha'anin manzon Allah da ajaibu nasa da haƙiƙoƙi da Allah yake zubawa wanda suke masu ban mamaki. Kullum ina tunawa ƴan uwa, sau da yawa idan Allah yana magana da mutane yana gaya musu abin da yake so su fahimta, a samu mai hikimar zance irin Ubangiji, a samu mai bayyana al'amari irin Ubangiji, ba za a samu ba. Yanzu ɗauki rabon gado da Allah yi, yanzu wace irin gwaninta ce a cikin gurin nan, ka kalli yadda cewa tabbas wanda ya ƙagi halitta shi yi wannan aiki. Yusikumullahu fi auladikum lizzakari misal hazzul unsayayn. Ina faɗa, ina faɗa, ina faɗa, idan kaza ne kaza ne, idan mace ce ta mutu bata bar kaza ba, mijinta zai ɗau kaza, idan shine ya mutu bai bar ɗa ba zai ɗau kaza, in ya bar ɗa kaza za a bata, kaka kaza za a bashi, kaza kaza za a bashi. Wannan yana gaya mana yadda za a yi kenan. Amma fa malam idan halara ta yi kunzun kunzun akan lamarin shugaba, billahi allazi ko tunaninmu ma yana yi, zancen annabi kawai ke yi. Masu ganewa su gane ko kasu gane, ba ruwansa da wannan, ba ruwansa. Wani zance ne za ka ji yana zubo shi kurum, kai da ka ji ka san wallahi ba wai yana magana da kai ba ne, ina magana ne kawai da ƙarfin ƙudurarsa da ikonsa da izzarsa, ina gaya wa mutane ku kiyayi wannan annabi na. Amma duk da haka ɗan adam ya ce wai bai gane ba. Shi dai yanzu a ce annabi mutum ne irin kowa, nan kayi ƙarya kuwa, baka san manzo Allah ba irin kowa ba ne. Wa ayyukum misli, waye iri na a cikin ku? Wallahi ba haka shugaba ya faɗa. Ce ba iri na a cikin ku.
Allah bai taɓa yin irinsa ba. Allah ƙara masa tsira da aminci. To shine ya aiko shi yana babban manzo daga jihar kansu, amma kuma sai alƙali ce an fasahum, ya fi kowa fa urban a bincike larabawan wa ujuman a bincike sauran halittu duka gaba ɗaya. Ƙwarai za mu karanta hadisi nan a ciki. Waɗannan mala'ika Jibril ya zo gurin shugaba, yana zuwa manzo Allah ya masa barka da zuwa, ya ce Allah ne ban wani aiki. Aikin mai baka? Cewa yi in je in bincike duk halittar da ya halitta, ƙwayar zarra ƙwayar zarra in bincike su ɗai ɗai da ɗai ɗai, komai in ɗaga in auna shi da kai, in ga da kai da shi waye ko wani. Yace na bincike dai amma ban samu ko ɗaya ba. Ce kai ne afdalul khalqi alal idlaq. Ina nan wani hadisi a cikin ashafan ce babu irin ka sam a cikin halitta Allah duka. Tsiran Allah da aminci tabbata a gare shi. Tsira da aminci tabbata a gare shi. Ka je in kana karanta hadisansa za ka ji abubuwa iri-iri. Za ka ji abubuwan da idan ba Allah ya ɗiga maka wani sirri na muhabbarsa a zuciyarka ba, in ka zo wannan guraren yadda kai ta gwagwagwa da su ka faɗa abin da ka ga dama ka kai ka wucewarka. Amma haƙiƙa ba annabin ka faɗa ba a gurin nan. Allah ya ƙara masa tsira da aminci. Yanzu idan ya zo yana yin ɗawafi, akwai gurin da suka ce in ya zo ina ɗawafin nan, akwai wani abu da yake faɗa da sun ce har ya koma ga Allah ba a san me yake faɗa ba. Idan an zo zai wata mu'ujiza, za ka ji za a faɗa a nan ya fi waje 10, sai ka ji sahabin yana cewa na dai ga bakinsa yana motsi, amma ni ban san me yake faɗa ba. To shine na faɗa a cikin sharhin shi Ibn Khafaji yake cewa gasken magana a cikin rijalu akwai wanda ya ce wannan abin da shugaba yake faɗa ba a ɓoye yake faɗarsa ba, a gabanka zai faɗi wani ismi na Ubangiji na a fito da abu ko ai kalbul aini, wani abu yana wata haƙiƙa a canja shi ya koma wata haƙiƙa daban. Wani ciwo ya yi tsanani yana sai ya faɗi wani sunan Ubangiji a take sai wannan ciwon ya canja ya koma lafiya. Tunda aka ga za a zo ga sahabin da an ɗaga takobi a nan wuyansa da aka sara masa sai da ta raba shi wajen zuwa ƙirjinsa. Sahabbai sun yi yaƙinin wannan mutum ya mutu, domin an ga ciwon da ba a taba ganin irinsa ba. An raba shi biyu, sara ya zo ƙirjinsa. Da aka kawo shi suka ce muna kallon shugaba yana magana, da ya haɗa shi haka sai ya koma daidai wa daidai. To kaga duk za a faɗi wannan. To suka ce wannan abin da yake faɗa ba wani abu ya a fili yake faɗarsa, illa dai wannan abin da yake faɗa ya fi ƙarfin ya shiga zuciyar wani ɗan adam a duniya, ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwa kowane mahaluki. Iyakacinka kai dai ka ji kurin. An ce maimaita billahi lazi ku kafa kowa ilimi ba ka maimaita ba. To duk waɗannan halayensa ne da Allah yake nan alƙali yake masa kirari cewa an fasahum urban wa ujuman, ya fi kowa tsarki mala. Yanzu wani irin tsarki ne da zai sa ya fito tsakiyar rana ƙarfe 1 ka kewaye shi gaba ɗaya ka gaba inuwa ko ƙwaya ɗaya? Akwai adon da ya kai wannan? Eh, ɗan adam yana tafiya ba inuwa ko ɗaya, saboda shi nurun lahi ne, karja akum minan lahi nurun kitabun mubin. Allah ƙara masa tsira da aminci. To shine sai mu tsaya a anfasahum urban wa ujuman. Ƙarfe 9 ta cika. Allah ƙara masa tsira da aminci. Saka Allah ya saka wa shaida alkhairi. Ma muna godiya ga dukkan ƴan uwa su Dr. Umara da suka kawo mana ziyara, da su Shehu Muhammadu Gibrima dan Sayyidi Muhammadu Munir, duka Ubangiji. Sannan kuma kaman yadda dama su waɗannan ai sun zama namu ai. Sharif dama majalisin sa ne nan. Sharif yayi Ya zo mana ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Sharif Ibrahim Katsina ya da shi muka yi sauka, wanda a nan ya zauna, amma zuciyarsa saboda tana kan wannan, musamman ya taso ‘yan uwansa masoyansa Malam Ala da Sharif Bashir, ya turo su tun daga Katsina, ke ya zama wajibi su zo a buɗe karatun nan da su. To Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi. Halifa Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya. An ɗan samu nauyin jiki ɗan kwana biyu, amma tare da haka gashi an samu kuma an fito. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ƙara masa lafiya, ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa ƙwarin gwiwa. Barkan man Sayyidi Muhammad al-Arabi. Kaga wannan ya isa daga karamar bayin Allah. Malam kullum babu komai tsakaninmu da su sai wani irin ban girma na musamman. Malam da saka musu da alkhairi, abin har nauyi yake bani wallahi. Halifa gashi shi Allah ya dora wa wannan nauyi, wannan kaiwa da komowa mai ban tsoro, amma tare da haka malam kai ka ce ma mu ne gaba da shi. Allah ya saka masa da alkhairi. Gashi Sayyidi Muhammad al-Arabi, wannan kuma shehi yana yi mana gaya mana wacce wannan addu'a ce. Wannan gidan ba a hannun kowa aka bar shi ba, an bar shi a hannun Allah ne. Yan gidan da kowa da kowanne ga baki ɗaya an ba su a hannun Allah. Dan kaki ne gashi nan ana zaune cikin karamci, cikin alkhairi. Babu abin da zamu ce wallahi kam sai godiya. Allah ya yi mana alkhairi a wannan gida ba ɗan kaɗan ba, ya yi mana alkhairi ba ɗan ƙanƙani ba, kuma duka da juriya da haƙuri da abubuwa wannan bawan Allah khalifa yake yi, Allah ya saka masa, kuma Allah ya ba shi lafiya, ba ƙara masa luɗufi. Duka ƴan uwanmu da suka muka rasa su a wannan mazauni namu, Allah ya saka musu da alkhairi, ko da zuciyoyinsu suna tare da mu. Akwai lokacin da bayan wafatin Shehu Al-Harazimi, ranar da ya wafati kuma an yi hutu na sati biyu, muka dawo a shafa. Wallahi ranar da zamu dawo a shafan nan, sai da asuba ina kwance zan fito karatu, sai ni ru'uya ga Shehu Al-Harazimi ya taho da ɗumbin jama'a, amma duk jama'an nan da suke bayansa wanda muke karatu da su ne suka mutu. Kowanne ya tafi gurin da zamansa idan ya zauna. Babban wanda na fi gane shi ne Malam Ahmadu mai littafin nan da yake kawo shi littafi. Ya ce ni ma gun zama na zan koma in zauna, ai duk da mu ake karatun nan. To kaga duka muna nan tare da su, zuciyarsu Allah yana haska musu duka abin da muke ciki. Muna roƙon Allah, Allah ya jaddada musu rahama, Allah kai musu rahama. Muna keɓantar Maulanmu Sharif Ibrahim Saleh, Allah ya ƙara masa lafiya. Yau su ne alƙiblan mu yau, su muke kallo. Duk wanda yake ta'alluki da Shehu Tijjani yau wannan su ne alƙiblan mu. Allah kuma ya kawo mana jininsa, mun gode Allah, Allah ya saka masa da alkhairi. Allah kuma Sharif, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa tsawon kwana, Allah ya ƙara masa tsawon kwana, Allah ya ƙara masa kusanci da shugaba sallallahu alaihi wasallam. Irin hasken da yake tare da shi mu Allah ya ba mu irin wannan haske. Albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Maulan Shawali Harazimi da aka kafa wannan makaranta, Allah ya saka masa. Ya ce kullum yana maimaita min nan gurin ambaton shugaba ne. Ke na kafa wannan karatu ne dan a zo a dinga jin sunan annabi. Haka yake faɗa min. Yace domin in ana jin sunansa ana ambatansa, sansa zai karu a zuciya. Yace to dan haka ne nake so a ta yin karatun. To Allah ya tabbatar da mu akai. Allah ya sa ka da kafan mu ta zame. Albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. Mu karanta Fatiha hadiya ga shugaba sallallahu alaihi wasallam.